الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل دلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna masu harawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi ya nuna mana wannan lokaci mai tara albarka, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 19 ga watan daren 19 ko ga watan Ramadan, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 18 ko ga watan uku miladiya shekara 2025 in ya inganta. Wanda insha Allahu ta'ala wannan shine darasinmu na 18 daidai a cikin wannan sura mai tarin albarka, suratul Kahf. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Jiya idan uwa ba su manta ba, mun ida bayanin aya ta biyu a cikin wannan sura mai tarin albarka, ita ce suratul Kahf, wanda mun yi bayanin nau'o'i na abubuwan da ya shahi ibada. Kamar yadda in ka ɗauki malaman tafsiri za ka ga suna cewa wannan ayat cikon wancan ce. Za ka ga daga cikinsu akwai wanda suka jero irin kusan wannan bayanan da muka yi, akwai ma wanda bayanan nasu har ya wuce irin wanda muka yi. To abin da muke roƙo shine Allah subhanahu wata'ala ya amfanar da mu baki ɗaya. To ita ayar da za mu tashi sai ta zama na ciko ne da Allah subhanahu wata'ala ya ce qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana. Ai al'amalu salihat su ne wanda Qur'ani ya zo da su, hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka zo da su. Tunda ka kumanta kafin mu shiga wannan bayani na ibada sai da muka yi bayanin sharuɗan ta ko ya ake ibada ta zama ibada, sannan wani sharaɗi ne ibada take cikawa ta zama na karɓaɓɓa. Da abin da mutum za yi matuƙar addini ne, to ya zama na abin koyin shi, madubin shi shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk wata ibada da aka yi in ka yi ta dan Allah, matuƙar ba ka yi koyi da manzon Allah ba, babu shakka wannan ibada ba ibada ba ce karɓaɓɓa. Duk abin da za mu yi addini to kawai wanda za mu kalla mu duba shine bayanin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi. To sai Allah ya ce kaga wanda suka yi kankan da kai, suka yi kankan da kai kan abin da manzon Allah ya zo da shi, to lallai suna da mi, suna da ajaran hasana ko suna da sakamako mai kyau, suna da lada mai kyau. Sai Allah ya ce ladan nan mai kyau shine aljanna. Ai ko lada da ake samu ina za ta kai mutum? In an tattara ta ina za ta kai mutum? Aljanna. Ko ba haka nan ba, in ta rinjayi aikin mutum na shari, Allah ya sa ayyukan mu na alkhairi su rinjayi ayyukan mu na shari, kuma Allah ya sa da muna daga cikin wanda za su samu wannan aljanna ta Allah subhanahu wa ta'ala. Dan ba wulaƙanci ko ƙasƙancin da ya kai mutum ya shiga wuta.
Akwai ɗaya daga cikin uwa ya tahi Katar kwanan nan, muna hiyar da shi sai ke cewa malam, in ba a yi sa'a ba mutanen mu minan nari ilan nari ne. Na ce a'udhu billahi. Ce to malam, kai ka kalla me kake da a Afirka yanzu dala, musamman musamman wanda suke cikin ƙauyuka, me mutum yake da? Amma sai tarin layoyi koko sai tarin haɗa Allah da wani. Ka kalla yanzu nan wurin me muke da bayan addinin, ko ba haka nan ba ne ba? Amma yanzu ka kalla Katar, ko balo da za a yi ba sai da ta kawo kallo ba, ko ba haka nan ba ne ba? Yace to malam, ina tsoron mutanen mu minan nari ilan nari ne. Yace to sai ka ga ku a duniya ba ku samu komi ba, koko me muka samu a duniya? Me muke da? Mai ne kwanan nan ake magana an fara gani, wanda har yanzu dai mu ba mu fara sha ba, ko ba haka nan ba ne ba? A to malam, namu ne har yanzu muna sha ɗari ɗari da wani abu, yaya? Amma ka je can ka ga yadda ake rayuwa. To a nan ma shi mai kuɗi ne ƙwarai da gaske, yana da arziki a nan ma. To shi ne wai, to su ne suke wannan kukan. To me kake tsammani irin su Ustaz Anwar sun tahi? A na ce kai fa ka ga ladan ne, ka dawo ka ci gaba da kiran sallah. Ya ce malam, to gaskiya haka ne, fi sabilillahi mutanen mu muna cikin matsala. Na farko dai tun farko in Allah ya kaɗa Afirka to shikenan. Eh ma kana zuwa Afirka malam sai me? To kuma ka kalla a duniyai zaka ga masu duniyai kuma mutanen nan suna bin Allah. Mu kuma kai baka da komi kuma baka ba Allah ba, to ce asara ta hi wannan. Kamar yadda malumai suke kalkasa mutane kashi huɗu, ko suka ce akwai wanda minal jannati ila nari, wanda ya hito daga aljanna zai tahiya wuta, shine wanda ya more a duniya. Shine ya ce min malam, wa'ancan mutanen ko sun sha kashi lahira wallahi sun more duniya. A babu shakka ko sun sha kashi wallahi sun more duniya. Ko sun sha kashi sun more duniya. Kai ne nan wurin mi kake da? To ma sai ka yi layi na an baka. A kuma ka zo ka yi ta faɗi kaiwa mi kake da? Koko? To malam abincin ma iri guda ne, yanayin wurin ma ba iri guda ba ne ba. To ya ce da sauƙi su ko wata suka je malam sun more ma duniya. To mu ha shine matsala. Akwai wanda kuma daga wuta ya fito zai wuta, shine talaka duniya kuma bai ba Allah ba, maciyaci. Allah raba mu da wannan ce. Akwai kuma wanda ya fito daga aljanna zai yi aljanna, Allah samu daga cikinsu. Ah, amin. Mai kuɗi a duniya, mai kuɗi a lahira. Ina taɓa gaya muku ko hatta sahabbai suna tattauna wannan mas'alai, wai da ayyuka faqiru sabir, talaka mai haƙuri bin Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma gani shakir, mai kuɗi mai bin Allah, wanne yahi? A da mai kuɗi mai bin Allah da talaka wanda ya haƙuri da talaucin shi kuma ya ba Allah, wanne yahi? A ba ni shi. Mai kuɗi yahi? To, shi kenan ku dai kuka ce mai kuɗi yahi. In suna tattaunawa ko in kaka malamai suna tattauna ana kawo dalili wai wanne yahi? Ka ji wancan ya ce ai talakawa sun yi, a ce me yasa, ya kawo ayoyi da hadisai. Wai in ya ce masu kuɗi, a ce me yasa, ya kawo ayoyi da hadisai. Ƙarshe dai magana sai aka zo aka ce to ai Allah ya ba annabi zaɓi ko? A me annabi ya zaɓa? Kai wani ya ce malawanca annabi ne. Annan Muhammad sallam yana adda Allah ya kashe shi talaka. Shine ƙala rawi ya ce kai ba Ahlus sunna ba ne, to kai wanda adda yi. To ku Ahlus sunna gata sai ku yi addu'a Allah ya kashe ku talaka ko? Annabi yana addu'a ƙwarai da gaske. Ai Allah ya bashi zabi ko? Mai kuɗi ko ce a suka ce kuma annabawa za ka samu mahi yawancin su talakawa ne. Sannan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce aljanna talakawa sun yi yawa. Ko ba haka nan ba? Sannan kuma annan Muhammad sallam yana bayanin hisabi ya ce mai kuɗi duk dala sai Allah ya tambaye shi ta ina ta shigo ta ina ta hita.
Kai ha dama 'yan daloli ne ka kama, ko kuma daga an ce ina ka kashe suka ce wallahi take na sai da su wurin kuru, shikenan a ce ta wuce. Amma kai kuma ka kama daloli da yawa, sai ka yi bayani. To Allah ya datar da mu. Amma dai Abubakar ya ce to shi dai ko dai haka ne a dai shi mai kuɗin kuma mai ba Allah. Eh, akwai kuma diya wanda ai ka ji har manzo Allah na ce Bilal idan zai iya ya mutu ma babu ko dala ko kuɗi ba wani abu ne ba, duka su ne suka sa ko ga duk mun saki Allah. Da wani babana ya ce ka san malam kuɗin nan canza ma mutum tauhidi suke, kana Allah kaɗai daga ka same su sai ka fara tunanin to anya ko diyan nan ma akwai shi. Ƙwarai da gaske. Sai harkoki sun hara buɗewa a ce Alhaji sai ka tashi tsaye, wannan rayuwar ta yanzu hin wallahi ba ko ba haka nan ba ne ba, sai ka fara bibiyar bokaye da yan bauri kaga an ɓadda ka ko. To shi yasa amma in Allah yi ka talaka kana bin shi shikenan ita rayuwa ma tana da sauƙi. Ko talaka ne a rayuwar nan kai wallahi in dai ka ba Allah ka gode ma Allah. Yanzu sai ka zo ka kwanta inda kake so ko yanzu nan sai ka wuce babu wanda ya damu da kai, ko ba haka nan ba ne. Amma in mai kuɗi ne fa zaka ga kuɗin in sun amsa kuɗi kwana ma ba iya yi, musamman in ba a sa su ta hanya addini ba. To Allah ya taimake mu kama cinye lokacin mu kan wannan. To sai Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa makithina fihi abada, ai suna dawwama a cikin wannan ni'ima ita ce aljanna. Malam bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخئ نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce makithina fihi abada. Shine babban malami Ibn Kathir sai yake cewa ai fi thawabuhum indallahi wa huwa aljannatu khalidina fiha abada. Yace ai shine sakamakon da za su samu wurin Allah subhanahu wa ta'ala shine aljanna, suna dawwama a cikin ta. Yace da'imal la zawalu lahu wala inqida. Haka maluman tafsiri da yawa su Sa'adi, sai Imam al-Qurtubi, su Ibn Jarir, duka abin da suke magana kan wannan aya shine abin da ya shahi sakamakon da bayin Allah subhanahu wata'ala za su samu shine aljanna. Kenan ga wanda suka bi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi, suka yi ayyuka na ƙwarai, Allah ya samu daga cikin su. To wannan aya akwai ayoyi a cikin Alkur'ani makamantanta wanda suna bayanin cewa lallai akwai bayin Allah wanda ko suna bayanin ma aljanna baki ɗaya wuri ne wanda in an shiga ba a hita. Ƙwarai da gaske aljanna wuri ne wanda yake insha Allah in aka shiga to an shiga kenan. Amma wuta kuma akwai wanda in suka shiga za a hiddo su. To Allah ka sa ma kan mu shiga. Annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce da Allah ya ce wala sawfa yutika rabbuka fatarda, malaman tafsiri da yawa shine suna bayanin ƙarshe Allah zai ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ka shiga wuta duk inda al'ummarka suke ka hito da su, amma da sharaɗi banda masu haɗa Allah da wani, banda masu shirka, Masu bibiyar bokaye da 'yan bori, masu sa layu ga ƙugu ko ga kai ko ga ina ko ga ina, wannan arna ne mushrikai wanda in sun shiga wuta sun shiga kenan har abada ba su hitawa. Ba asarar da ta kai wannan, Allah ya tsare mu. Wanda akwai ayoyi na Alƙur'ani wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, na daga cikinsu akwai suratul Hujurat ko da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa ma hum minha bi mukhrajina, ai ba za a hitar da su daga cikin wannan aljanna ba. Wani wuri Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kuma wa ma hum minha bi mukhrajina, ai ba za a hitar da wannan bayin Allah subhanahu wa ta'ala wanda suka yi imani Allah ya ba su aljanna. Shi yasa zaka yi nuni sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce khalidina fiha abada, ai in an shiga za a dawwama ne cikin ta har abada. Allah ya samu daga cikin su. Wanda kun ga wannan ayoyi suna nuna mana cewa lallai aljanna wuri ne wanda yake za a shiga har abada ba a hitawa, kuma ba za a samu yankewa na jin daɗi ba. Muna fahimta ko? In aka shiga aljanna to shikenan an shiga dindindindin. Amma kafurai fa sai Allah subhanahu wata'ala ce innal ladhina kafaru, amma kaga wanda suka kahurce wa zalamu, suka zalunci kansu, Allah ya ce lam yakunillahu liyaghfir lahum, ai Allah subhanahu wata'ala ba zai taɓa gafarta musu ba, wala liyahdiyahum tariqa, kuma Allah subhanahu wata'ala ba zai taɓa ɗora su saman kan hanya da za su huta ba. Sai dai wace hanya? Sai Allah ya ce illa tariqa jahannama, sai hanya jahannama, khalidina fiha abada, za su dawwama a cikinta. Kalluha, sai hanya wuta, za su dawwama a cikin wutai. Ai shine Allah ya ce kaga wanda suka kahurce ma Allah kuma suka zalunci kansu ko? Wannan ai shine tafsirul Qur'an bil Qur'an. Wanda lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya sabkar da wata aya yake cewa wanda za su shiga aljanna su ne walam yalbisu imanahum bi zulm, su ne wanda ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba. Sahabbai suka ce aiko in haka ne an kaɗe. Ya Rasulullah, wanda ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba yaya? Sai manzo Allah ya ce a'a, ba wai irin abin da ke faruwa tsakanin mutane ba, ana nihin zalunci babba shine shirka. Ya musu tafsir Qur'ani bil Qur'an ko ya ce ba ku ji Luqman Hakim yana ce ma dan shi ba, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Ya kai dana, kakka kuskura ka hada Allah da wani, ka sani hada Allah da wani zalunci ne na ƙarshe wanda babu wanda ya kai shi. Muna fahimta ko? To kun ga muhalli shahi cikin wannan aya, sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa khalidina fiha abada, za su dawwama a cikin wannan huta har abada. Su ne wanda suke mushrikai, su ba yadda za a yi su shiga aljanna. To shi yasa ya kai dan uwa, duk a kada a raya kaka yarda ka faɗa cikin shirka. Duk abin da za a yi wani lokaci in na zo, saboda in ka lura yadda mutanen mu su gane muhimmancin shirka ba. Wani malami ya ce yana karantar da ɗaliban shi kitabut tauhidi, sai wata rana ya ce bari ya zo ya gwada su. Ya ce kawai ya taho sai ji an ce ai sama malala ce ya taho kawai ya ji an ce ai wani ne ya zina da mamashi, sai kowa ya aza hannu, inna lillahi, kai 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 ko kawai. Sai kuma ya ce na biyu kuma aka ce ko menene ya same shi, ya tai wurin boka. Sai ya ga busu ba zuwa wurin bokan mahimmanci ba irin yadda suka ba zina da uwa mahimmanci. Sai ce ashe ma ba su gane karatu ba. To ai kwanda ka bi duk uwayen duniya ma baki ɗaya, kaka tsaya ga taka kaɗai da ka haɗa Allah da wani. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi ko Allah bai yahe a mai shirka, wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Amma duk wani lahi da kai in Allah ya so zai yahe ma. Amma in ka je wurin boka ko ‘yan bori kuma ka mutu akan wannan, kai da aljanna har abada. To ka gani yanzu wannan shine tunanin da ke da kwai cikin kanunmu. Yau sai a ce baka ga duniya ta lalace, kalla ana ‘yan mata da samari suna kaza suna kaza ko? Wai wanda ke wannan magana shine zai buɗe baki wai ya zo ya zauna gaban tele ana kokowa. Ana bayyana da shirka kirikiri yana yaye namu ya kada ko ba haka nan ba? To wace ɓanna ta hi? A? Mu baka mu amsa, wace ɓanna ta hi? Wannan ta shirkai.
Kwanda ka sace kuɗin ɗan Nijar kaf, wallahi da ka haɗa Allah da wani, in ka shiga wuta ka hito. Ba fa ana cewa ka je kai ba, wai ka gane irin munin da kawai ne ya ce a to masha Allah kenan a ci gaba da inda aka tsaya. Ba shi ba ake nihi, a'a, wai irin munin da ke da kwai cikin shirka. Kwanda duk wani laifi, kowane laifi da ka sani, in dai laifi ne a duniya wallahi bai kai shirka ba. Kakka yarda wani hayaniya ya ce ma amshi wannan riƙe aimi. Wai wani ana tayya cikin mota, kayya kayya mota ta yi can ta yi can wurin. Masu kiran Allah na kira sai da mota ta dawo sai ya taɓa aljihun shi ce yawwa alhamdulillah lahiya ce a shi ya san inda da ko wannan ba akwai suka ce wallahi ban liƙa ma kashi. Kana ji yanzu kowa hankalin shi ya tashi ana wai kai ka ce wai akwai wannan lahi ba a komi. Ai haka mutanen mu suke ko? To ƴan uwa, mutanen mu gaskiya muna da ƙaramcin fahimtar me ake ce mu shirka. Ƙwarai da gaske. Shirka mun jahilce ta, mun ɗauka kawai wani abu ne wanda suke kaza da kaza da kaza da kaza. Kuma duk homeyin ta wuta zaya. Ba wani sassabci, kawai haka Allah ya ce wuta zaya, shikenan. Shi yasa Allah muna roƙonka ka kashe muna musulmi. Kaga in ka mutu kana musulmi, duk rigimar tana da sauƙi. Duka rigimar mai sauƙi ce. In an kwatanta ta da ka mutu kana bibiyar bokaye ko ƴan bori. In ka mutu kana bibiyar su, hutar in ka shiga ba kai ba hitawa. Shi yasa matasa kar ku yarda ku sa kanku cikin wannan hayaniye. A baka dagumi a ce riƙe ka ce nami ba sai na ja haɗan ba. Shikenan. Ai sai na ja haɗan ko in na je inda ake haɗan ba ni zuwa. Kai shikenan ka haɗa Allah da wani ka riƙe, wai kai kullun jiran bala'i kake, to ina dalili? Haka kana kasuwa ka an dan samu wani tangarɗa a ce hin wannan duniyar ta yanzu Allah ya ce tashi in taimake ka. Ko? Sai a saka bibiyar bokaye. A ce kayi karatu aiki yayi wahala, anya ba juha bace ba, guda mun kungun da aka je hin da shi. Ko kana zaman ka lahiya a ce an sama hannu, sai ka ce cire mana hannun da aka samu tunda kai ka gan shi. Kawai kana zaman ka lahiya mutane su gigita ma tunani. Ni wani anya abin nan ba wani abu ba ne ba aka mishi. Ko? Ko ba haka nan ba ne ba? A kullun yusibana illa ma kataballahu lana. A ce a ni abin nan malam muna buƙata addu'a, ga diyata nan shekara kaza abin duk wanda ya motso daga an yi an yi an yi sai abin sai maganar ta kwanta. Muna tunanin ko tsohuwar kishiya ta ce waccan da aka saka abin ya, ko ba haka nan ba ne ba. Duka da an cire Allah cikin tunanin. To yanzu dai mun je har wani ƙauye wurin wani malami kuma boka ne. Mun je wurin shi dai ya ce ai bakin asiri ne ko bakin aljani ne ko ma ja ne da tsanwa. Me ya kai wannan? To wannan za mu ji aljanna kaga wai menene ya kai wannan duniya da zaka shirka Allah ya haramta ma aljanna. Wani hikima na Allah subhanahu wataala sai ya sa duk abin da ka gani a duniya sai ya sa ma shi aljanna har da ƙari wanda kake sha'awa. Koko duk abin da kake sha'awa yake burge ka a duniya sai Allah ya sa ma shi a aljanna kuma har da ƙari. Ko ba haka nan ba ne ba? Me yake burge ka a duniya? Giya ko sigari, wiwi, shisha. Can can ba wai a bugo ba ne a ce ta yanke, a'a gulbin ta ke da kwai malam. Ba irin ta nan ba. Ga tekun madara, ga na zumuwa, za mu zuwa mu yi bayani. A in kiɗin kake so can halaka ne, duk waƙar da kake so ka yi, kowace irin waƙa, ba haram aljanna, ba sallah, ba azumi, ba kawai casu ne malam. A wa aski kam, ai malam in muka shiga aljanna ba ƙananan ƴan iska ba ne na aljanna insha Allah. Ƙwarai haba malam, aljanna in matan ne na amma limit ko can no limit, ga su can rangada rangada tabka tabka malam, wallahi iya san ranka. Nan kuma wata yin aka baka dai zaka ce alhamdulillah, ko ba haka nan ba? A ka kalle ta ta ce kana so na, ka ce to mutum ya ƙi mutum. Ko za mu za ku ji akwai wani bayani kai in fara yin doshi tun yanzu. Malam Allah kai mu aljanna.
Wallahi in kana karanta ni'imomin da Allah ya yanzu ka ɗauka ɗanyen itace, ɗiyan itace, Allah sai ya sa muku su aljanna duk irin yadda kuke so. Ba nama ba ne ba, Allah ya ce ga su nan wurin. Ko wala hami tayrin mimma yashtahun, naman tsuntsaye malam. Bamban kai aljanna daban ce. Matan ma sai Allah ya ce a waje Allahunna abukara, duk muka sa su ƴan mata, babu zawarawa, babu deuxième main ko troisième main ko cinquième main, a duka babu. Kai za ka buɗa ta galleliya cikin ledarta. Kuma kullun soyayya tana ƙaruwa, ba kuɗin haya, ba kuɗin balis na arme, ba siyan goro, ba tara mutane, duka babu wannan. An baka su free kyauta kuma ba guda ba. Nan ha to malam muna ta'adda a banan nan, insha Allah ba mu san ta wuce mu, insha Allah. Ko ba haka nan ba, ana ta neman kuɗi. To kawai ka dage, in nan in kaga suna son su baka matsala ka nemi na can. A malam nan wurin ai da haƙuri ake da su kaji. Haka manzo Allah ya ce su haka suke lankwashe, sai dai ka bi su a lankwashen. Amma in ka ce sai sun miƙe sai dai su kare. A kware da gaske, diya da kake kallon tawai usaza mai imani, bari biki ya zo gidansu ka sha mamaki. Ita ce za ka gani ta hito tana ba maza kunu, ko tana ba su wani abu ta kulle ƙugu an mata fantar ga huska. Kai sai ya da lahiya ta ce a Ustaz biki ne ake gidanmu wallahi, magajinmu ko kanwanmu ake ma'armi, ko ba haka nan ba ne ba. A ita mace malam Allah kyauta. To kun ga ashe wuta ma in aka shiga wanda suka haɗa Allah da wani za su shiga ne mi har abada. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. Wanda akwai wani hadisi wanda Bukhari da Muslim suka rawaito shi, Imam Muslim ya kawo shi hadisi na 2850. Yace yu'ta bil maut yawm al qiyamati ka hay'ati kabshin amlah. Yace za a zo da mutuwa ranar tashin alkiyama, za a zo da wata siffa kamar rago wanda yake mai baki da hori. Yace fayunadi munadin, sai wani mai kira ya kira ya ce ya ahalal jannata, ya ku mutanen aljanna. Ya ce fayashir ibuna wa yanzuruna, sai ya yi musu kama albishir kuma su sa ido su ga abin da zai faruwa. Fa ya ƙulu, sai ya ce hal ta'arifuna hadha, shin kun san wannan? Fa yaquluna, sai su ce na'am, hadha al-maut, wannan ita ce mutuwa. Me za a muta? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya ce fayuzbahu, sai a yanka ta. Thumma yuqalu, sai a ce ya ahlul jannati, ya ku mutana aljanna, khuludun fala maut, dawwama ne a ciki babu mutuwa. Wa ya ahlan nari, ya ku mutana aljanna, khuludun fala maut, kuma dawwama ce babu mutuwa. Bukhari ma ya rawaito shi hadisi na 4453. Za a kira 'yan aljanna, wannan mice mutuwa, 'yan wuta sun san mice ce mutuwa ce, ita ma ranar nan sai a yanke ta. Duk wanda ke ciki to shi kenan ha, ai hata ai hata. Allah ya tsare mu, Allah ya sa muna daga cikin wanda za su samu aljanna. Kun ga wannan hadisi yana bayyana mana cewa lallai aljanna wuri ne na rayuwa wanda yake ha abada, da Allah ya ce makithina fihi abada. Kenan can mun yi tafsirin Qur'ani da ayoyi ko, yanzu kuma mun shigo da abin da ya shahi hadisi. Haka hadisin Muslim ya ce a aljanna akwai wata kasuwa. Kasuwa kawai ne ce kuma mala abin ha aljanna sai an je an siyo shinkafa, an yi rabi tayamman mala, an biya wuta da ruwa. Koko ya ce ita kasuwan nan ana cin ta ne ranar Juma'a. Ka karanta su Imamun Nawawi cikin sharhin da yamma Muslim, Ibn Qayyim cikin Biladul Arwah, su Imamu Suyuti, su Allamatul Usaimin, duka suna bayanin cewa haka cikin Fathul Bari na Ibn Hajar al-Asqalani suna sharhin wannan hadisin da ake maganin kasa, suka ce hin Ba fa kasuwa bace irin ta duniya, ba zuwa ba ne ba ake aje a siyo na ba, a kawai jur ne na musamman. Ibn Hajar sai ya ce ai wannan jur'in ma ne na ganin Allah subhanahu wataala. Dan aljanna Allah ya ce wanda suka kyautata suka yi aiki mai kyau Allah zai ba su aljanna. Sai ya ce mi hadda ƙari wa ziyada, ƙarin nan shine ganin Allah subhanahu wataala. Sai Ibn Hajar ya ce to wannan ranar ita ce ranar ganin Allah, kawai jur ne ake huda na a zo a huta. Kuna dawowa gida kuma sai matan ku su ce, da yake akwai wani iska da ake busa muku, sai matan su ce a kai ne wai wallahi ka ƙara kyau, kuma su ma an ƙara musu kyau. Aljanna kullun kyau ƙaruwa yake. Nan ha kan mikisa shi kenan, ha ba mala nan kyau ke ƙaruwa. Ai nan haka kalla yanzu in Allah ya sa aka ma irin tsagan na haka, in kana shan daɗi kullun sai dai ta ƙara hitawa. Ko? To suka ce wannan shine magana na cewa wannan kasuwa kawai ba wani abu ake, a'a wuri ne kawai na shaƙatawa. Dan shi kuma ganin Allah ya yi aljanna daɗi. Ganin Allah ya yi aljanna daɗi. Dan ɗan aljanna in ya zo yana magana da Allah har sai ma ya manta kuma an bar mishi aljanna, sai Allah ya ce to a tashi a tayi yanzu da ranar juma'a a zo a rinƙa yin fada, a rinƙa hutawa kawai malam. Ba duka sallan nan da salati da duk karatun da tafsirin da kawai shikenan malam. A sallah za a yi aljanna ai wal haka malam, duk muna gidan casu. A ha ba malam, ai sai mun cashe insha Allah. Allah da ya kai mu. Ko ba ku cashewa? Ka yi wani kamar Ustaz, zan dai baka je aljanna ba ne baka gani. Ba nan ba, ba nan duk ba hayaniya bace ba. Nan hayaniya ce, nan casu ake yi sai a sa waƙar da ba ita kake so ba. Ko ba haka nan ba ne ba. Sai ka gama huska ko? Ko ana tsakai a yi kufir dam. Kuma duk da gayan ida ha, daga nan sai ka ga wanga ya can, wanga ya can, ka je duk ka gaji ko a can kuma duka ba haka ba ne ba. Malam kiɗi ne mai rai da lahiya. Mm. Kuma matan sai irin wanda kake so. Ba su kashi, balle hitsari, balle ta ce ma tana al'ada, duka babu wannan. Kana kallon yadda jini ke yawo a jikinsu. Duk in ka dawo kuma su ma sai ka ga sun ƙara kyau. Sai soyayya ta ƙaru ko nan kuma in ka tsayi ka dawo sai ka tarra ta kamar an yi tuwaris da ita, da ta yi ƙura. Ce ke ce ta ce ni ce. Kai ma kai ne ka ce kai ma kai ne. Koko, to aljanna duk in kuka hita kuka je wannan wurin sai dai ku ƙara dawowa da kyau. A? To Allah ya kai mu aljanna. Shi yasa ƴan uwa aljanna wuri ne wanda ake dawwama, babu wani abu wanda yake matsala aljanna, komi da komi da ka sani aljanna kawai wuri ne na jin daɗi. Mu dage mu yi ta addu'a da ibada iya wanda muke iyawa, mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu aljanna. To, ita kamar yadda muke bayani, wannan aljanna wani wuri ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tanadi ga bayin shi kawai wanda suka bi shi, ya sa ni'imomi mabambanta a ciki. Wasu hadisai sun ɗan bayyana kamar sufofin aljanna da irin abincin da ake sha da irin abin sha da irin cashe-cashen da ake da sauransu. Wanda akwai hadisin Muslim, shi ma hadisi na 2824, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce uiddat lil muttaqin, Allah yayi ma bayin shi tanadi masu tsoron Allah fiha a cikin aljanna, ya ce ma la ainun ra'at, abin da ido bai taba gani ba, abin da ido bai taba gani ba. Kware da Allah ko maholki kai ka ganka da mata aljanna ya suke da Nana a maholki, a maholki kawai. A kai maholki ga kana an busa aljanna. Ai kaga in ka tashi ka gama da sai ka ji tsoro ka ce ya ne, sai ka gane ashe can maholki ne kai. Duk abin da ido bai taba gani ba Allah ya sa shi aljanna.
Kai ba nan ba, sai ya ce wala uzunin sami'at, abin da kunne bai taba ji ba. Casun da kunnen ka bai taba ji ba. Malam, wani kiɗin na hakiɗi ake mai daɗi. Wani mawaƙin ma da ya rasa mi zai ce, daga ya sha ayyuyin shi sai ya riƙe mikro ya ta kuka. Ko ba haka nan ba? Amma da yake Allah ya batar da mutane, kaga sun taru suna sauran shi. Kaga mutum wai yana sauran mawaƙi yana kuka. Wani lalace yi wannan? Haka kaga mata suna sauran mawaƙi suna kuka. Mm. Shine ai na taɓa gaya muku ko wani wa'azi aka tambaya malam me hukuncin macen da ke kallon film, sai ake wani abu cikin film ya bata ta sai ta washe da kuka. Na ce yali iska ce. To in ba yali iska ba akwai abun kuka nan ciki? Koko ƙarya ce aka tsara fa saboda ke kin yi lalacewa hakin ga abun kuka. Ko almi aka yi cikin film ba na ƙarya ba ne ba, ko mutuwa aka yi cikin film ba ta kai ƙarya za ta saka kuka saboda ka yi sa hauka. Wai abin ta sai ne jiwa iskanci. Duk ayoyin da ake karanta da hadisi ba sa ta kuka ba, amma film an yi abin da ya sa ta kuka. Sai manzo Allah ya ce wala khatri ala qalbi basharin, haka abin da zuciyar mutum bata taba tunani ba akwai shi aljanna. Bukhari ya rawaito shi hadisi na 3244. Abinda zuciyarka bata taba tunani ba, idan ka bai taba gani ba, kunnen ka bai taba ji ba. In muka zo za mu ɗan yi bayani kaɗan ka ji wasu abubuwan za ka gane eh lallai kawai malam sai can. Dan akwai abin da kwatance baye, kwatance baye malam, kwatance baye, sai an je can wurin. Kuma ƙaramin misalin da muka ba da ran nan, aljanna ne kaɗai ya kai duk abin da kake yanzu kawai in ka so ka ci ka ƙoshi, ka ji kawai ka ƙoshi, sai dai ka ji ka ƙoshi nan zai yiwu. Sai dai amma allura ko ita ma kuma ka jira a feshe gwandara yana nan ta yi in baka ta'u ba. Koko ko kuma ka ce a kana son dai zaɓen nan ya taso da kanshi ya zo kawai ya rinka shiga cikin bakinka, nan zai yi. Ko mawalki kai haka na ai ka san ƙarya ce. Ko haka ga ɗiyan itace wanda ba su yankewa, tsallo kake so ka yi ka cira ko ka zura hannu ko kuma abin ya zo da kanshi ya shiga bakinka. Nan ha ƙarshe ƙarshe gatar da za a ma shi ne in kana da mata, in kuma gwabro ne kai ka shiga uku ka lalace, shi ne tarin ƙasa ma ga baki in baka ɓata mata rai ba. Koko in ka ɓata mata rai ta sama ga baki. To kai gaskiya mallam kai shi wanda bai da armi abin ya mai yawa. Haba. Ba nan ba can lahu babun ba ɗin nan. To Allah ya kai mu aljanna. To kun ga wanda aljanna tana da girma, wanda girma aljanna ba wanda zai ce ma ga girman shi. Shi yasa wani wuri sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa inna darul akhirata lahiyal hayawan. Yace ai kaga rayuwar nan ta lahira rayuwa ce ta gaske, rayuwa ce wadda take cike da jin daɗi da morewa. Duk nan rayuwar wasa ce ake, can ake ta gaske. Allah ya ce amma laukanu ya alamuna, da a ce mutane sun sani. Wannan rayuwar duk film ne duka, duk tsari ne ake. Nan da shekara 100 za ka ga duk ba mu ba ne ba, ko ba haka nan ba ne ba? Nan da 100 da ta wuce mu ne ba mu ba ne ba. To nan wanda za ta zo amma kuma ba mu ba ne ba. Mu ma mun zo mun ci kasuwar mu mun tahi, ko wasu sun zo. To haka rayuwar take tahiya. Shi yasa Allah ya ce ita kuma waccan rayuwar madawwamiya ce. Amma da a ce mutane sun gane, to shi yasa kan mutum ya yarda ya haɗa Allah da wani. Duk abin da za a yi ka tsarkake Allah da bauta shi kaɗai. Shi yasa wani wuri sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Allah ya ce kai ku yi gaigawa, ku yi sauri wurin samun gafarar Ubangijinku da aljanna wadda faɗinta ya yi faɗin sammai da ƙasai. Sama da ƙasa fa, sama ɗaya ɗaya har guda bakwai, kuma kowace ta fi kowace girma.
Ga ƙasai, to amma aljanna duk ta yi su. Shine da wannan aya ta sabko, wani sahabi in ba na mai ta ba, Umair al-Ansari yake cewa ya Rasulullah, ya za a yi mu shiga cikin aljannan nan? Yace ai tsakaninka ne da rayuwarka kawai. Yana cin dabino ya ci bare guda, ya ga kai wai sai ya cinye gudan nan, ya wurgi da shi, ya shiga hilin daga kawai aka kashe shi. A to malam, aljanna wannan ka san su sahabbai kawai gaiga wasu wurin samun aljanna ne da ake alheri. Mu ne nan wurin in ka ga mutum ya aza abu ya samu yan canji, kai ma baka tunanin kai naka, sai ka ce irin nashi za ka yi, ko ba haka nan ba ne ba? Ba a yarda kowa yana samun rabon shi ko arzikin shi ba, kai kuma daga wani ya raba kusa da kai sai ka ce hasada ce. Da an ga ka dan fara motsawa shine ake so a zo a murƙushe ka. Ko to duka wannan rayuwa malam kawai rayuwa ce wadda gida ne na jarabawa duniya. Ba wani wanda zai ce ma shi duniyan nan yana cikin jin daɗi ɗari ɗari. Jin daɗin duniyan nan kawai shine wallahi in ka ba Allah. Amma mai kuɗi cikin matsala yake, talaka cikin matsala yake, mai mulki cikin matsala yake, wanda ake mulka cikin matsala yake, mata tana cikin matsala, miji yana cikin matsala, ɗiya suna cikin, kowa da matsala da ta dame shi. Amma aljanna fa zero sisi, babu wannan. To shi yasa ƴan uwa sahabbai sun dage ƙwarai da suka ji wannan aljanna haka suka yi ta fama, suka yi ta fama. Wasun su ma sun sayi aljanna da kuɗin su ko irin su Usman, Allah subhanahu wataala ya ƙara mushi yarda. Wasu kuma fa sun sayi aljanna da rayuwarsu. To haka magabata suka kasance. Hatta annabawa zaka ji wani annabi ne Allah yake ba labari sai yake cewa innahum kanu yusari'una fil khairat, sun kasance suna mi gaigawa wurin aikin alkhairi. Mu kuma ba mu gaigawa wurin aikin alheri, sai wurin aikin sharri, sai kaɗan daga cikin mu. Kalla lokacin da manzo Allah ya bayanin rijiya ko wa zai sai Allah ya bashi aljanna. Usman ya ce ai a jira ma gobe, ai wani zai rigai. Koko mu ne yanzu an ce wannan mikuran ya lalace ana sai da shi jika 5, in ka hiddo taka kaga wani ya zura hannu cikin aljihu sai ka ɗan jira. Kaga to shi ba da ya ce za ya koko ko ba haka nan ba, da gami ko ka ce to masha Allah masha Allah, kai ka mai da taka. Amma da su ne fa da kokowa kowa so yake sai ya amshi tashi. Amma ka kalla irin yadda aka ma Usman tsadar rijiyar ne ya ce aljanna ai sai dai kuɗin shi su ƙare kaf. Ƙarshe ma duk kuɗin da aka sa ya ce kai ya sayi, ba magana ta ya sayi, kuma mai rijiya ce kai rabi ma za ni sai dama a kuɗin kuma rabi. Kalla, amma sun ba da haka, sun ba da dukiyarsu, sun ba da rayuwarsu na addini. Mi suke nema? Aljanna. Kamar yadda jiya muka ce Allah ce inna Allah ishtara anfusahum bi anna lahum janna. To mu yanzu a da kaga muna gaigawa ta samun duniya ce. Ka ji wani an ce proje kaza sun ɗauke shi, kai ma kai ta kiyamul laili so kake projen nan ta ɗauke ka irin rigar da yake sa ka sa. Ko amma in liman na kuka baka fatan in imani ne kai ma naka kai. Koko a malam in ana sallah yanzu daga an jawo sabu baka ga mutane gama huska suke ba. Daga an ja sabu sai kaga suna ta gama huska. Malam wannan wace irin sallah ce? Abu mutane sabbawa. Koko kaga mutum na ta ma huska ka rasa me aka yi, ka ja shi sallah ne ka ɗan ja baka gane ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Wanda kaɗan daga cikin ni'imomi da ke da kwai cikin aljanna, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba labari yake cewa wujuhun yawma idhin na'ima, ko wasu huskoki a ranai suna cikin ni'ima, Allah samu daga cikinsu. Wani wuri sai ce kuma wujuhun yawma idhin alaiha ghabara tarhaquha. Kai dai da ko baka san fasarar nan ba, ai ka san ba daɗi. Sai gabara sai takara malam ina daɗi. A amma kana ji wa na'ima, ai wurin gayin ma ba guda ba ne ba.
Allah ya ce mi li sa'iha radiya, sabida Allah ya karɓi aikin da suka yi. Mi zai ba su? Fi jannatin aliya, Allah zai ba su aljanna madaukakiya. To wannan ayyuka da aka yi ta bayani, su azumi, su sallah, su zakka, su aiki haji, su ne ayyukan da ake buƙata mutum yayi. In ka yi dan Allah, ka biyar da manzo Allah ya koyar, sai Allah ya baka aljanna madaukakiya. Shi yasa manzo Allah ya ce kai duk wanda ya tashi roƙo aljanna ya roƙi firdausi. Ƙwarai da gaske. Can malam kuna tare da oga sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma ka san wani matsala ha? Manzo Allah ya ce almaru ma man ahabba fi yawmil qiyama ko? Mutum yana tare da wanda yake so ranar tashi alkiyama. Ai kaga akwai matsala. Yanzu tsakani da Allah wa ka hiso? Kakka bani amsa. Kowa tsakani da Allah wa kika hiso? Wata ta ce musarmayinta in ba shi ba sai rijiya. Kaga da akwai matsala ko? Shi ma ya ce in ba ke ba sai rijiya. A? To in dai ba irin ƙarya ba ce ba ta soyayya, amma wannan da gajiya ai ƙarya ce, ka sani. Ba da gaske ba ne ba, duk shiri ne. Wani ya hisan wani mawaƙi, wani ya hisan wani ɗan filim, wani ya hisan wani ɗan bandariya ko? Wani ya hisan wani shugaba, wani ya hisan wani arne ma wanda ba musulmi ba. Manzo Allah ya ce to duk kowa ya kwantar da hankalin shi, mutum yana tare da wanda yake so ranar lahira. Sahabbai sun shiga damuwa ne, sun ce o yanzu gashi duniya muna tare da kai manzo Allah, yanzu daga an busa kiyama shikenan kama mu nisa. Manzo Allah ya ce ku kwantar da hankalinku, mutum yana tare da wanda yake so ranar lahira. To kaga haɗari ko matsala ka so manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam sama ga wani ko? Ai shine karatun da muka yi. Dole za a hihita san manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Allah to sai manzon shi, daga Allah sai manzon shi. Kuma alamar so shine biyayya. In dai kana son manzo Allah zaka yi mishi biyayya, ko ba haka nan ba cikin abubuwan da ya zo da su. To in ba ka yi mai biyayya, a'a na sani akwai wanda wallahi a zuciyoyinsu ba manzo Allah ba ne ba gaban su. Kwarai da gaske, mu ga ma junan mu gaskiya koko. Wani zaka ga daga an sa wata haka ce wai Allah kai kai dan ƙara volume kaɗan, ya shiga wani yanayi. Ko a suna da yawa. Wani kan wani in ya ja wuyu ya ce wai Allah kai ka ji abin malam, ya shiga wata duniya. To abin da kake so, wanda ka hi so, Allah zai haɗa ka da shi ranar lahira. Da ka haɗa ido ka ganka kusan mawaƙa su Gwanja su bare ka yan basu tuwo ba, ai ka san akwai matsala, da an barke imanin naku. Ko wani ya ce tun da Gwanja ya ce sama mata har yanzu maimai su sabko abin ya gagara. Ana nan bare ka kuma ya zo ya burke imaninsu. Ko wani wuri ne ni ko a salula ne ko da gaske ne na gani an sa wata waƙa kawai malam wata ta buɗe su ma an sa waƙar bare ka da Allah a halado ta a ba mu ita mu muta bulala, hankalinta ya dawo. Wai ta hita haicinta saboda waƙa. To wannan rada ta ga mawaƙin ya kenan? A sai ta mutu ƙwarai da gaske. Ai wannan za ka ga arna suna yi wanda ba musulmi ba. Ko ku ɗauko tarihin Michael koko, an ce akwai wanda suke kuka suna son shi, wasu suna kaza. Ai har yanzu in kana kallon bidiyon za ka ga irin wannan hayaniya. Kai ɗan iska ba kalle ni ba zan kalle ka, za na ɓata lokaci na kanka kawai haka nan in ɓata mai gata sai Allah ya tambaye ta ina na samu ta. Koko mutum wai ka ga ya sa kuɗin shi ya ɗauko izzar so ko wai har maza kai shi lalacewa. Su dama mata ku bar su, an ce sun yi yawa cikin wuta, ko ba haka nan ba ne ba? Ai an ce sun yi yawa cikin wuta ko? To amma abin ya lalace yanzu har da maza. Ya ce ji ana labarin wani Luqman, yana dibin tarihin annabi Luqman ne, Luqman Hakim wancan, yana dibin ce to ashe matasa sun dan fara dawa, cewa ashe wani dan iska ne hito sabo cikin film ana Luqman Luqman, ba wancan ba. To duk mun saki Allah saboda mi? Babu soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, babu ƙauna Allah a tattare da mu. To kai yanzu an ce ma san Allah, ganin Allah yayi aljanna daɗi, to me ya kamata ka so sama ga wannan? Koko ganin Allah yayi aljanna daɗi, sannan wa uba ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ai shikenan an gama. To shi yasa yan uwa mu dage ƙwarai mu yi ta roƙa Allah subhanahu wata'ala ya ba mu aljanna. To kun ga sai Allah subhanahu wata'ala ya ce wasu huskoki ranar suna cikin ni'ima, sabida Allah yana maraba da su, sabida sun yi aiki da Allah su ka karanta suratul insan nan kulkusa ko kaje inda Allah yake ba labarin aljanna. Koko daga ina aka fara? Daga ina aka fara? Kai wannan anya ana sa aljannan nan ko ka ji malam. Yanzu da ka ja wata waƙa ta Gwanja ko ta bare ka da ka ji wani can ya ce malam bakin nan ba haka nan ba ne, da ya gyara mashi. Daga ina aka fara? Innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Ainihin yashrabuha ibadullahi fajruna tafjira yufuna bin nazari wa yakafuna yawma kana sharruhu mustatira wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira fawqahum Allahu sharra dhalika al-yawm wa laqahum nadratan wa surura wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira muttaki'ina fiha alal ara'ik la yarawna fiha shamsan wala zamharira. Haba malam shi haka shi waya tufu alaihim wuldanu mukhallad. A ƙarshe Allah ce kai idza ra'aytahum hasibtahum wa idza ra'aita samma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Haba malam Allah kai mu ka aza kafa ɗaya saman ɗaya. Kalla wai aljanna har ƴan yara, ka san yara suna da shiga rai. Kawai akwai yara wanda a ajiye muku suna wasa ne. Suna ai akwai daɗi malam, ko cikin gidanka ka zo ka aza baka ga canza ba in mutum ya sauko daga wurin aiki irin ma'aikatan nan na da sai mutum ya ce riga saki katon tumbiya da su su yi ta wasa da shi, wanga ya haɗu ta can, wanga ya haɗu ta can. To yaro yana da shiga rai, yanzu sai kaga in yaro ya wuce ya wani abun ban dariya ko kai tsaye kana kallon shi ya burge ka, ko ba haka nan ba? To saboda Allah ya san muna da buƙatar wannan ya sa muna su aljanna. Wa yatufu alaihim, Allah ya ce wuldanun mukhalladuna. Yaran kadai ba irin wannan yaran ba ne ba kana riƙe da shi ya heso zawo far ka ce amshi amshi, ko ba haka nan ba? Allah ya ce yaran ma in ka kalle su la haula wala quwwata illa billah. Allah ya ce su kuma manyan ga su can sun ɗauki kafa ɗaya sun aza. Allah ya ce mulki mulki mai kyau, mulki wanda yake cike, wanda ya amsa sunan shi sai can wurin. A koro ma wasu garke na mata a ce din naka ne. To la haula wala quwwata illa billah. Sai ka ce to biyu su zo su yi wannan, 50 su zo su yi rawa kala kaza, 10 su yi rawa, kai kawai ka tsaya kana kallon su ba harama, amma nan kana kallo zunubi. Ko kallon ma an ce kallon gudan ma da in kai shedan ne, ka zama na ce ai malam an ce kallo guda mu bari mu yi kwararre, wuta zaka daga ka daga ido ka ga mace ce ka sabke idan ka kawai, ba buƙatar ka ƙara gani. Kawai ta ce ashe mu banza kuma har da ku, daga kin daga kai kin ga namiji ne to sabke shi kenan. Wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa qul lil mu'minati yaghdubna min absarihinna. Daga kin daga ido kin ga namiji ne to ki sauke kanki, ba buƙatar ki ƙara kallo. A ashe ma yana da tsaga, wa ya kai ki? Koko a na gani ashe ba gobara ce, wa ya kai ka? Daga ka daga ido ka ga mace ce to kawai ka samke idan ka shikenan, ka kashe wutai, ka samke far'in. Mu yanzu sai ta sha kwana ana kallon ta ko su ko mata kana haɗuwa da su tun daga nesa za su gama kalkilanka, dai a'a da sun gama da kai. Lokacin da za ka kawo kana da ido ka ga mace ce ta kura ma ido. So yana daga cikin wata na'ura da Allah ya ma mata cikin jikinsu, zai wahala ka kalli mace ba ta kalle ka ba. Zai wahala kana ɗaga ido za ka ga ta ɗago idonta ita ma. Ai kun sani ko? Kajoyi kamar ba su kallo. Ko sai kai sauri ka je yana ka daɗe tun da an ganka. To su tun daga nesa sun gama nasu. To kaga kallo ma an ce kakka yi, amma aljanna fa ga su can birjik. Hai malam. Allah ya kai mu. To kun ga wannan sura kadai irin yadda take bayanin imomin aljanna, ƙarshe sai Allah ya ce inna haza kana lakum jaza'an Wa kana sa'yukum mashkura. Allah ya ce wannan sakamako ne gare ku saboda kun kame kanku daga matan banza, kun kame kanku daga shaye-shaye, kun kame kanku daga ɗaukar kuɗin mutane, kun kame kanku daga kaza, kun kame kanku daga sauraron waƙa, daɗin kowa, gidan ba da duka kun kame kanku. Allah ya ce to wannan shine sakamakon ku, kuma Allah yana maraba da wannan abin da kuka yi. Kakka yarda ka tsaya sauraron waƙa ta mi yanzu ma mawaƙa ke da kwai kawai yan shaye-shaye, ina mawaƙa suke? Duka waƙa ta ƙare kan soyayya. Duk inda ka je ta waƙa kan shikenan, ku ba ku da aiki sai soyayya. Amma da can zaka ga waƙa ta ilimi ake, ko ina son ki kina sona, kullum waƙa kenan. Duka waƙoƙin sun ƙare na. To Allah ya kai mu aljanna. Eh, to kun ga sai Allah ya ce ranan nan wanda suka yi aiki, to Allah yana maraba da aikin su kuma zai musu sakamako, sakamako na mi? Na aljanna. Wanda aljanna akwai wani hadisi na Tirmidhi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce inna fil jannati ghurfan yura zahiruha min batiniha wa batinuha min zahiriha. Akwai gidaje malam transfera aljanna. Eh, in ka shiga ciki kana gana abin da ke waje, in kana waje kana gana abin da ke da kai ciki. Aljanna kenan. A kai, in ana bayanin sai ka ga to daga an zo wurin ayyukan da za a kai mutum aljanna sai kaga kuma kowa na gama huska. Ko ba haka nan bai ce wancan malamin bai iya wa'azi ba, shi ba ya da aiki kullum sai kaza, ko ba haka nan ba? Amma ana bayanin ni'imomin aljanna sai kaga kowa yana jin daɗi. To ana nuna lokaci yayi a gulguje haka. Wani wuri sai Allah subhanahu wataala yake cewa zillin mamdud wa ma'in maskufa fakihatan wa fakihatin kathira la maqtu'atin wa furshin. Allahu akbar. Kaji inna ansha'ana hunna wa ja'alnahunna haka. Kaji ha, kaji mala an kaji ha urban, kaji ko urban atraba an shi shikenan. Ka san matan mala ya ce Allah ya ce sun kware wurin iya soyayya. Munan da kaga ana ma soyayya ai kana da dan wani abu, ko ba haka nan ba? Da kaji ta ce habibi, to ka jira akwai fakcir gaba. Koko ko amma message wallahi sharici mamanke me ga za ka aikowa ko kredi kana karanta message ko. Amma aljanna ha, Allah da yana ba da labarin yake cewa kaga a cikin aljanna Allah subhanahu wataala ya ce akwai inuwa mai yalwa wa zillin mamdud wa ma'in maskub. Allah subhanahu wataala ya ce da ruwa wanda suke masu gudana wa fakihatin kathira da 'ya'yan itatuwa masu yawa la maqtu'atin. Allah ya ce wannan 'ya'yan itatuwan ba su yankewa. Na a duniya akwai iccen da in yanzu misali akwai iccen da in kana neman shi ba lokacin shi ba ne ba zai samu ko. To aljanna ba a ce a'a yanzu lokacin mangwaro ne, yanzu lokacin kankana ne, yanzu lokacin banana ne, yanzu a'a, kowane lokaci akwai. Ga inuwa, wani hadisi manzo Allah ya ce doki mai gudu sai ya namanta adadin shekarun, zai shekaru yana tahiya bai wuce inuwa aljanna ba. Inuwa ba irin ta nan ba, nan inuwa ke da kwai malam, duk dan ba mu ɗanɗana ta can bace ba. Allah ya kai mu dai. Wani wuri sai Allah subhanahu wa ta'ala mu komo nan kulkusa kuma suratul gashiya ko wa namariqu masfufa wa zarabiyu mabsusa afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila samai. A can sama haba mala ana maganan nan. A gashi nan haddasu matashin kai su wa furushin marfu'a wa a la yusmin wa la yughni min wujuhun yawma idhin na'ima li sa'iha radiya fi jannatin 'aliya la tasma'u fiha laghiya fiha aynun jariya fiha sururun marfu'a. Kai kana sururin kana jiwa sururin sururin fiha sururun marfu'a. Haba ai daga jin sararin kasa akwai abubuwa ciki. Shin huɗu ke da kai malam masu rai da lahiya, shin huda mai rai da lahiya mai ta alfarma shin huɗu. Ai ko nan malam ka ga wani gado mai rai da lahiya ko a hoto kai dai ka san wannan gadon to ka ce Allah ba mu cire rai ba ko to balle irin wannan gadajen na aljanna.
Haka wani wuri Allah subhanahu wataala yake cewa ayin da muka karanta wa ma'in maskuf la maqtu'atin wala mamnu'a wa furushin, sai mi gaba, inna ansha'na hunna wa ja'alnahunna. Kaji bayan shin hudin kuma sai aka kawo wanda za su taida ku zama shin hudin, su ne suwa? Mata. To malam, duk gida in ba mace gida ne koko ko kai ke da benen da hina kowa daga an shigo katon gwabro ne, kaya ba gida ba ne ba. Shi yasa gwabro yana cikin matsala malam, wanda bai da mata ai qalu inna lillahi allazina idza asabatuhum musibat. Ka dage wurin watan nan kai ta adda Allah ya sa bayan sallah kai ma ka shigo daga ciki. Allah ya ce inna ansha'ana hunna insha'a. Kai Allah ya ce kaga mata na aljanna, mu muka tsara su, muka kaga su, muka tsara halitta su tsari mai kyau. Allah ya ce waje Allahunna abukara, muka sanya su ƴan mata urban aturaba. Allah ya ce kuma sun kware wurin iya soyayya, amma gaba ya ashabul yamin, ga wanda suke aljanna. Can cikin suratul Rahman sai Allah ya ce mi, ko suratul waqi'a ya ce mi, lam yatmis kajuha. Matan a ina bata zo jami'a ba, bata zo ta bugi iska ba, ta ga ƙura, ta yi sauko tana jiran bis wa a daidaita ta kawo ta. Kai malam haba, yanzu ba ka gani abin dan rana ta buge can ha. Allah ya ce suna dariya koko a haba mala, ai duk sun koke, sai an musu sabon koki, ko ba haka nan ba ne ba? To malam, daga premier zuwa sai in shekara 7 kina yawo kullum a lere tour, ko mota ce a daga na a ƙetara kullum shekara 4 a lere tour, a ƙetara lise 3, ga jami'a. Haba malam, ai ko mota ce ta kai ta buga ko. To amma da yake mutum ba ɗaya ba yake da inji, Allah ya ɗan musu wani abu, amma ai ba guda ba ne ba. Yanzu da ka samu wanda bata saba da yawace yawacen nan, zaka ga jikinsu ba ma guda ba ne ba. A ba guda ba ne ba, haba mala, su ma sai kai ji su sururin ko. To sai Allah ya ce su wannan matan na aljanna, Allah ya ce mutum ko aljani ba wanda ya taba kai, komi bai taba su ba, kai ne na farko da zaka taba su. Duniya me zai samu haka nan? Duk abin da ya zo hannunka sai da wani ya taba shi kayan ya zo hannunka, sai da in kai ka yi shi. To su wancan matan na aljanna a'a, ba su ta haɗuwa da kamara da ba na haba mala, ta an gama kalle ta kayan ka kai ta koko wani ma ya hika sanin ta ƙwarai da gaske. Na aljanna wa Allah ya ce duk ku kwantar da hankalinku, ba ɗaya ba ne. To shi yasa mu dage mu ta'adda Allah ya kai mu aljanna. Kaga ga kayan itace, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Wani wuri sai Allah subhanahu wata'ala ya ce fiha fakihatun wa nakhlun zatul akmam. Allah subhanahu wata'ala ya ce a cikin aljanna akwai ɗiyan itatuwa na dabino masu kyau. Dabino ma ba irin wanga ba. Wani wuri sai Allah ya ce kai wala hami tayrin mimma yashtahuna. A kuma da nama na tsuntsaye irin wanda kuke so. Nan mala wani naman sai dai ka gan shi ga tele. Koko? A'a to malam, ko kuma mu wataƙila muna iya ganin shi, amma yanzu kai nan wani naman kai da kake jami'a ai sai dai wataƙila in ka je gida ko ga sallah.
Wanda naman da ya su
Wa gaya ma? Ga wani ne bai ciwa na wajen. Ko? Baka ji ba mala Albani da ya karanta hadisin yake bayanin cin doki ya halitta, doki na da tsada, da yanka dokin ya ci sai dan shehi toja ana cewa kai tai can babanku na cin doki. Sai ce kai kana an ce babanku na cin doki, ya ce doki ba cin talaka ba ne, uban wani in ya isa yanka ya ci ba da. Koko a akwai naman da kai da kanka. To ni yanzu malam na yanka kaza ta ke ta jika 19, kaza guda. To ka gani a wata mata yo ƙasa da haka.
To kai ya sai burusu in ta zo ko? Kuma burusu in ta zo kaya raka sai wannan ka ai cewa ma za ka yi hin da Allah malam wannan hira a bari, ai ba hira da hankali zai ɗauka ba ce ba, kaza jika kaza koko. To Allah kyauta. Sai Allah ya ce a cikin aljanna akwai nama na tsuntsaye irin yadda muke buƙata. Wani wuri sai Allah ya ce aljanna walahum menene ake cewa walahum fiha, a ba ayan nan ba, ayar da take magana duk abin da kuke so aljanna akwai. A sura minti nawa? Babu. Subhanallah. A ban ji ba? Ka ji ana magana aljanna ba? Eh, ka san ana magana kayan daɗi, ko da dai ba ka ci kana ta haɗa miyau za ka ji abin saba ali insha Allah. Ko? To aya ta ƙarshe sai Allah ya ce masalul jannatin lati wu'ida almuttaquna fiha anharun min ma'in ghairi asinin wa anharun min labanin. Kaji Allah ya ce misalin aljannar da Allah ya yi wa bayin shi masu taƙawa, masu tsoron shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ita ce aljanna wadda cikinta akwai koguna na ruwa masu ɗan karan tsafta da koguna na madara, wadda ɗanɗananta gu'inta bai soya ba. Yanzu madara kuke sha, ku je ku gani, ku karanta kwankwan madara, ka ce kai nido ɗan bariki kake sha, diba kwankwan nida lefik, diba kwankwan ka gami ke da kwai ciki, madara mi ce madara ciki. Duk wasu abubuwa ne kuke ta sha can da madara malam sai aljanna. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kuma da ruwan zuma masu tsarki, ruwa mu yanzu zuma ma ai mai kyau tana wahala ko, to aljanna duk ga su can. Komi da ake magana ana ma magana teku ne wanda bai yankewa. Ga kogin alkausar ko Allah ya ce inna a'tainaka kalkausar. Wasu malumai sun fassara da alkhairi diya, wasu sun ce kogin alkausar ake ne, ai ma da alherin diya ne alkausar in ya shigo ciki ko. To Allah ya kai mu wannan aljanna wanda akwai ayoyi diya da hadisai wannan muka ɗauko mu yi bayani, to kuma ba mu samu lokaci ba sai dai mu bari haka nan. Ba mu sani ba zuwa gobe in Allah subhanahu wataala ya kai mu da rai mun ida bayanin koko kawai aya ta ƙarshe za mu idawa, sai kuma shekara a she daga bana ne shikenan insha Allah. Sai kuma wani lokaci in Allah subhanahu wataala ya sake haɗa mu da alkhairi. To za mu saurara in akwai masu tambaya ko wuri da aka ji mun kuskure sai a tunatar da mu insha Allah. Alaikum salam.
Wanda kuke bayani baya akwai mata tare da ya ne ga mutum mata shi ya ne zai ga fara?
A haba mala, in mata a haka suka shiga na ai sai an kai abin tsoro aljanna. Ta an kai abin tsoro. Yo ta ko haka in ka ganta ba ta baka tsoro balle an ce an shiga aljanna an shiga aljanna da ita. Ai zaka ga sunan na duniya ba shi sai da ɗan cike-cike da rage-rage da ƙare-ƙare koko. Shi yasa ba a sa su aljanna haka nan. Ina sai an sauya tsarin halittarsu. In suka ba Allah, Allah zai ɗaukaka su ma saman wa'ancan kuma. Allah zai ɗaukaka su saman wa'ancan. Duk abin da aka ma wa'ancan za a yi musu kuma a ba su daraja wadda ta hita wa'ancan. Saboda me? Su sun zo duniya sun haɗu da jarrabawa iri-iri. Ko an ce su yi sallah, su yi karata alkur'ani, su bi uwayensu, su bi mazajensu, su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza. Kai na mance ashe yanzu an ce su bar aure ko? Yanzu an ce musu abinir yana cikin lakwal baya cikin aure. Ƙaryar banza, ƙaryar woyi. Ƙarya ce mana, ina abinir yake cikin lakwal? Abinir hannun Allah yake kawai, in ka yi lakwal dai ka tashi ka yi, in kana da rabon ka ci cikin lakwal, yau me ake yin su? Rigimar dai da ake ka samo lisans ko Masar, ka jira a yi service civic ka faɗa. Daga nan ka ce shekara biyun ka zo kuma ka yi tagumi kana jiran ya za a yi da koko nan ne abinir ɗin. Ko?
An hana su su yi aure, an nuna musu arme matsala ne, arme kaza, arme kaza, arme kaza. Wallahi ba ƙarama asara ba aka yi musu. Ƙwarai da gaske, muna fata Allah ya ganar da su. Ba abin da ya kai arme alkhairi. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, mace aljannata tana wurin mijinta ko? To suna hihita masu arman kenan, suna hihita aikin su kan mazan su. Za ta nuna ma ita fa aikin ta ya hiye mata wannan arma. In ma za ta ce a to hin abin dai tunda ya kai haka lakum dinukum waliyad din. Kaga ai bata gane ba. To kaga na an haɗu da jarrabawa ko? To sai Allah ya ba su daraja. Ba ai ko mu haka za mu shiga aljanna? Haba malam, muka shiga aljanna haka ai mun zama abin tsoro. Ya za mu shiga aljanna haka? Wani tun duniya in ka gan shi tsoro yake baka. Kan biskit kenan. A wani kana ganin shi bai da kyau, la haula wala quwwata illa billah. Haka da cikin matan da mazan, to shi yasa ba mu shiga haka. Dole sai an tsaya an gyara mu. Eh, sai mu ma mun hito fes fes. Sai a ce to mu shiga yanzu muke daidai da su, amma a haka malam duk kun bi kura, ka bi can wai in kwaltar can ka faɗa rami, can ka yi accident, can ka gwalje, can ka goce an ɗora, can ka kare. Ha ba malam, ya za a shiga aljanna haka? Ba a yi, duk sai an gyara mu. Allah ya kai mu. Na'am. Alaikum salam. Ya ne ya kamata? Ya ne kamata mutum ya?
Mutum ya tsaya kwantan kamar in yana karatu ya samu kwanciyar cikin karatun Qur'ani kai ya yanke.
A, okay. Ai jami'a kake ko? Ya aka yi ka tsaya nan kana yi? A? A to shikenan. Ka ji zama yake yi, wannan ne amma yake buƙatar ya zai. Ko? Eh. Ai ka ba kanka amsa nake gaba sai ko nan shi ma ga in ka zamna kai insha Allah shikenan. Allah kyauta. Abin dai da ake so shine musamman karatu Alƙur'ani mutum ya rinka karantawa yana jin me ake cewa, zai taimaka mai ya ƙara sa Alƙur'ani. Ba kai ta karanta ba kamar ana sheƙa ma jiki shayi. Ko oho kai yanzu ka tsaye da jiki ka ce za a yi da premier in baka. Ai gaban za kake yi ko? To ka rinka karantawa kana jin me kake cewa kuma kana tadabburin ayoyin, sai ka ƙara son Alƙur'anin, ka ƙara jin bari ka tsaya ka koya. Musamman in ana bayanin wasu ni'imomi ko ta azaba, kaga zaka roƙi Allah ya tsare ka, in alheri ne zaka roƙi Allah ya baka. Amma ba wani kowa ya san daidai, duk wanda kaga ya saki Alƙur'ani ya sani kawai dai bal tu'suna alhayatar duniya ne, shine kawai mun hihita rayuwar duniya kan ta lahira. Yau da ka bala kwal sai a saki a tsohuwa ta aza hannu bisa kai ta shiga uku ta lalace, me za kai tsohuwa mi kika yi? Koko haka ne, ba ruwan uwayen mu ha, mahi yawanci ba ruwansu. Muna makaranta tsakani da Allah yanzu ba jami'a muke nan ba, da ka zo ana kiran ka a ce ya kana zuwa makaranta ko baka zuwa, kiran ka ma za a yi wace makaranta tami makaranta mi za a kiran ka ka tai kai. Abin da ke da muhimmanci ba an turo ka kai ba, haka ne ko ba haka nan ba ne ba? Kaɗan ne daga cikin uwaye za su rinƙa kiran ka su rinƙa ma nasiha, ka yi haƙuri ka rinƙa sallah, ka yi haƙuri ka rinƙa sallah. Koko to ka gani wannan ke nuna yadda muka ɗauki Alƙur'ani. Uwayenmu ba su kiran mu su ce mana kaza, su ce mana kaza, su ce mana kaza, amma dai kan boko za su kiran mu su dage, daga an ce kuɗi kaza su ba da, daga an ce kuɗi kaza a ba da. Amma daga ka zo addini fa, wata rana muka wani ya ce mini ko kwanan shi nawa yana son ya sayi wani littafi an ƙi siyan mishi, amma lakwal ko da aka ce kuɗin kojas aka hiddo aka ba da, littafin da bai wuce dala 40 ko 50 ba. To ka gani ya muka ɗauka. To mu ma abin da ke cikin kanmu kenan yanzu, mu ma in muka taso ɗiyan mu ba mu da musu yi karata addini ba, ya dai za a yi lakwal koko? To Allah ya kyauta. Na malam.
Wani daga cikin malamai ya tambaye cewa bayan azumi ko ba samu dama an yi al'ada. Ƙarshen azumi.
Kai ba ka da dama?
A malam.
A? Ka zo ka wakilce ni.
Ka zo ka wakilce ni malam. Aƙida bayan wanda kuke da. Yau aƙidar da kuke da mana. Yanzu na wurin wa'azin nawa ne in kace ka ja shi sai ce da Allah ka ɓata min lokaci, ina da randewu da wata za ni kwatanta mata exercise. Manahiki ko sallah bai iya ba, amma yana kallon wani exercise in tayi wannan muhimmanci. Ina za mu tahiya? Ko ba haka nan ba ne ba, kaga mutum da lisans bai iya daga alhamdu zuwa alamtara kaifa ba. Kai ana neman mara rabo kuma ka je na a'a insha Allah aljanna taya. Ko izihi sattin na mala ya ce a sattin baka iya ko ɗaya ba. Yace Qur'anin ko dai na gidanku ne ai baka ma gidanku adalci ba, balle a ce abin da Allah ya turo ka kai duniya kenan. Haka rinka haɗi wai kai baka gare ka baka iya ko izihi guda ba. Ki ta haɗi ce yanzu HDN ce a Masar dai ko a Masar mil ce ba dai ba. Ko Masar in banza Masar in wohi. Yanzu Nijar waye ma bai da Masar in. Sai dai wanda bai sa kanshi ba. Koko? To amma mu sani dai cin nasarar mu duniya da lahira Allah ya sa ta cikin addini. Ba muna cewa ka ayi lakwal ba, mu ma ayi lakwal ne. Amma dai ka san manufar zawwaka duniya shine wannan addinin. To sai dai an zalunce mu, an nuna mana cewa a Benin kawai cin nasara a duniya cikin lakwal yake, kuma wannan ba gaskiya ba ne ba. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Cikin tele ne na gani Mace Cuta yana yi magana cikin daraja na Juma'a.
Aha.
To ya ce a lokacin da Allah ya halitta malika Jibril.
Aha.
Ya kallo jikin shi ya gani kamar yana da kyawu.
Eh.
Ya tamba Allah yana yi wani halittu da ya yi shi kyawu. Da sai Allah ya ce mishi gaban a halittu wanda ya yi musu kyawu. To ka yana so ya gode Allah. Sai ya yi mishi raka biyu. Raka guda da cikin l'espace de 20 million ne ya yi guda. To biyu mu cikin raka 2 million sai raka biyu sun yi 40 million. To Allah ya ce mishi raka biyu ne 40 million da kayi mini. Na gan shi kamar kurba. Da al'umma na ƙarshe da suna zo, al'umma na Muhammad sallallahu alaihi suna da raka biyu da suke yi. Suna sauri su kare shi. Kuma da alƙa da kirkiri su ne za su yi. Amma raka biyu ne da suna yi. Ya yi girma da kayan sun da raka da kayan to wannan yana so.
Ƙarya ce kawai. Kai yanzu wannan sai an ce ma tiyatar ne. Koko, ko ba cota ba kace magana. Yau kayi. Ƙarya ce yake, ƙyale shi. Amma fa na san kai in daga wurin cota kai to ka je kamar takadi samawati. Ko ba haka nan ba. Su wannan kullum suna bayanin abubuwan da zai ƙara musu girma da daraja ne ku ba su kuɗi kawai. Ba wani addini ba ne ba gaban su wallahi. Cuwa-cuwa ce kawai, cuwa-cuwa.com. In baka sani ba ka je. Eh, kullum ba addinin ba ne. Ba ga sunan ba suna ta yawo, karatu suke koya ma mutane. Ba karatu suke koya mutane ba, kullum sai dai a nuna muku falalaku ma Shehu biyayya. In ka ba Shehu kaza, in ka ba shi kaza, in ka ba shi kaza, in ka ba shi. Wannan magana tiyatar ce yake, ƙyale shi kawai. Ka ɗauki Ƙur'ani da hadisi ka karanta.
Cikin ma wannan ne ko ngai misun da na kallo ya ce in a ɗauko da les sept cieux, da les sept terres, da aljanna da jahannama da arshi na Allah.
Eh.
A sa cikin bayan su guda. Sai a za raka guda na juma'a. Sai da su.
Inna lillahi, jihodan Allah. Kuma yanzu mutane ke gaban suna sauraron shi, kamar ka gani ina za mu tahiya. Kuma yanzu ba ka da dama ka hito ka ce wannan abun ba addini ba ne ba. Nan diyar shi ai kai ka gani ko diyar shi nan ta zo tana ma mutane ƙarya.
Wai ta ce wai ita za ta shari'a lahira, ita za ta alƙalanci ɗiya nan ho 'yan Nijar, kuma wai 'yan Doso, ƙauye ma kuma a Dosa ba birni ba. Wai ita za ta alƙalanci, ai kai ka gani ko? Wai za ta yi mutane alƙalanci lahira, ko hijabi ba ta sa, kuma tana gaisa da maza, amma wai ita za ta alƙalanci ranar lahira. Sai an bayyana ma mutane su ce ana cin mutuncin masu mutunci, ina suka ga mutuncin? Allah ya kyauta. Kai yanzu wannan magana a ce wai al'arshin Allah jiha. Kai, ka karanta hadisin ne kana daga hannu?
A tambaya.
A to. Alaikum salam.
Kamar da aka ce ya shi gwamnati wanda ka ce za a kamar gwamnati Allah mai cika.
Kam.
In ya je ya Allah kuma ba shi hankali.
A, ai ya wanke.
Gaskiya yana samun mata nan da
To, kai da ka samu wa'ancan kuma ai a?
A cikin za a ƙara musu daraja.
A, za ka samu insha Allah ƙwarai da gaske. Amma kaka ta haka nan silte fule da Allah. Ka je kawai ko da ta ladan noma ce a baka. Haka biye ma wa'annan da sun zo duk sun waye. Suna kallon almama in ta arme ka taimaka ma ne ta yi. Kai da lisans ita da lisans. A? Alaikum salam. Eh. Da aljanna? Ai an wuce kwanci ne. In kai a'a nan take ne za a abin kawai. Nan ne yanzu ka fara kaza sai daga a'a can duk abin da kake so ya kake so. Yadda kake so haka abin zai faruwa. Ka gane? Kawai in so kake ka ji ka sama za ka jin ka sama ne kawai. A'a kai duk matasan nan ba suna da ita ba duka da matan da mazan kawai dai an cuce mu ne an hana mu mu yi. Kwarai da gaske kai ka ga mutum ya yi shekara 20 ka ce mishi bai sa armi musamman wannan zamanin. Kawai dai an zo an nuna mana kan mu yi arman ne mu tsaya mu yi abin da Allah ya aiko mu duniya shine lakwal. Koko. Ai haka nan ne koko. Na'am malam.
Akwai wannan ke tambaya kan wanda bayan aure mazajen suna hana su aiki.
Eh.
A ya yi ne hukunci?
Wai menene hukuncin bayan an yi armi namiji ya hana aiki? Ya danganta kun yi sharaɗi da shi koko. Akwai mazan da za ku armansu su ce to sun yarda in kin yi arme za a ki ci gaba da aikinki ko kuma karatunki. To yanzu bayan arman nan bai kamata mijin nan ya saba alƙawari ba matuƙar ba ya ga wasu abubuwa da suka kai a saba ba. Mun gane ko? Don wasu matan ne zaka ga ba su da kamun kai. Duk inda ka je can cikin biro ka tarda ta ita da wani tana hira. Kuma ita macen arme ce. Ko ka ganta tana ta hira da mutane ita macen arme ce sai ka hana ta zuwa aikin mana. Kenan in an yarjejeniya wannan ba daidai ba ne ba. Kuma ka ta hito na hito da shi don ya ce zai hana ta aiki. Ba ta san yaushe za ta mutuwa ba. Ta mutu cikin armanta ya hiye mata ta mutu tana aiki. Ko ba haka nan ba? Ta lallaɓe shi namiji ne daga kin mai kunu mai kyau ya sha shi kenan. Sai ya ce a kai ki ma ya mai ya bi ki. Ƙwarai da gaske. To matsala yanzu ba a teknik ne, tsaitsaye suke. Tsaitsaye suke, haka za su taso ma. Ba wani dabara da sauransu, amma namiji yana da sauƙin kai. Sai bai san lokacin da zai cewa ki ta yake aikin ba. Wani ya ce ai malam ni na ga na yarda, na ce a'a dole ma ka yarda. Ya ce da ya zo matar shi yana da tsohuwar jikka 5 ko da ta ga kuɗin nan ya ce tana son jikka 2 cike ce hin wannan ko boka kika kullo ga ƙugu ba ki tahiya da su. Ya ce haba malam ni mu ma san lokacin da na hido jikka 5 ɗin ba, na ce canzo ba da a canzo ki ɗauki jikka 5. To kyautata ake sa wannan, su kuma yanzu ba haka nan ba ne ba. Ba wannan kyautatawa kawai nuna za ta yi sai an yi sai an yi, in ba haka nan ba uban kowa ya kama gaban shi, to uban kowa ya kama gaban shi. Ai haka suke cewa ko ba daidai ba ne ba. Sannan maza ku ji tsoron Allah, in kun yarjejeniya da mata ku rinka cika alƙawalin da kuke da su matuƙar ba sun bayyanar da wani abu wanda yake ɓanna ne ga hili ba.
Ka saki macenka tana zuwa jami'a, sai ka kama ta tana alaka da wasu maza. Sai ka ce to daga yau ko ki bari abin da kike yi ko kuma kin samu diploma ɗin. Ƙwarai da gaske. Haka ko wurin aikin mata arme nawa aka kama suna lalata? Suna da yawa. Kuma sannan ki ƙara bincika ma menene yasa ya hana ki aikin. In dai can da ya bar ki, to akwai abin da ya jawo. Ko ya zo gida biki ida tuwo ba, ko kuma kullum ba kina. Koko, ko kuma yara suna buƙato na ba a rasa mai musu. Kin tai neman shinkafa. Ko ai abin da to ina kike kai shinkafa taki? Shikenan.
Tambaya na biyu, halaccin wanda saboda tana aiki miji ne ke so tantan tantan za a yi. Ita za ta
Wannan ɗan duniya ta alma kawai.
Kuɗin wuta.
Kuɗin wuta? Kam lallai.
Tantan tantan za su yi saboda tana aiki. Ni ne har ya halatta?
Ina ha? Ai bakin da ka ɗauko mace ka ɗauko ma kanka. Sharri total nata yana saman kanka. Daga ka almota to yanzu buƙatocinta ci, sha, sutura. Take ce to mai gida tunda ba ka iya biyan wutan ni dai Allah ya ɗora mini sanka. Za ni zauna mu ci gaba da zama cikin rashin wutai. Tunda ni Allah bai ɗora mana in biya wuta ba ka ya ɗora ma. Koko, to kun san menene matsala ko? Yanzu zamani ne muke ciki wanda ƙalu inna lillahi wa inna kawai babu Allah ne gabanmu da mazan da matan sai ƴan kaɗan daga cikinmu. Namijin da ya amsa sunan shi namiji kuɗin mace ma bar kallon su. In dai kana son ka zamna lahiya ko kama bar gani ba kama gan su ba shikenan. Ba ka gan su ba kawai. Wallahi mai gida gashi burusu ne na ɗauko ko salar ce to yayi a sha daɗi lahiya. A ba ka so ce a haba ke ma ni da arzikin da Allah mana in dawo cin kuɗin ki ai na ci baya nawa dai kike so a ƙara miki kai barazana ta ce a sun isan ce to masha Allah ka ƙara gaba. Kuma ba wai dan ba a'a kawai ka kame mace a ba malam. Kana yin abu sai ta ce nan da ina HDN da na ɗauko burus ita ashe ma nai na ce kaza na ce ko ba haka da ba ne ba. Nan in wata ya mutu saboda kai ba ɗa ba ne ba butuli ne kai nan ni in yi kaza in yi kaza in yi kaza haka suke. To wannan ba ma namiji ba ne ba gaskiya. Ne me namiji ina ce ina cewa ya a zo a yi sankan nami. A to in dai sankan sankan za a yi duk abin da take so ita ma ta yi za ta yi cikin gida. Koko lokacin da ta ga dama ta hita lokacin da ta ga sankan sankan da ake yi. Al-rijal qawwamuna 'ala nisa wa bima anfaqu. To ka gani Allah ya ce kun hisu falala saboda hiyukon da Allah ya kansu da kuma mi da kuma dukiyarku da kuke ciyarwa a gare su. Dukiyarku kuke sawa ta ce kaza ka yi, ta ce kaza ka yi, ta ce kaza ka yi, kuma ba dole ba ka sa doka a bi. To maza yanzu ba su ma ɗaukar responsibility da ke kansu ne. Za ka ga wani munafiki ya hito waje ya ci nama ya je gida a yi miyar kuka. Ana mai gida ga tona an yana iya cin tuwon na esto ba za ta taso wuri. Munafiki ba dole esto ma ta taso ma ba ka je can ka yi shagalinka. To duka ba daidai ba ne ba. Shi yasa manzo Allah ya ce in za ku arme ku san wa za ku arma. Ƙwarai da gaske. Ya ce mace in ta tashi arme wanda ya zo nema armanta sharaɗi biyu ake so ya cika. Me ya ce? Man tardauna dinahu wa khulquhu. In dai an yarda da addinin shi da comportement in shi a auren mishi. Shi wannan arziki na Allah ne kake kalla yanzu mi yanzu ne ya dan hala yanzu ne aka yi kaza a'a shi arzikin wannan na Allah ne. Biki san zuwa nan gaba me Allah zai maida shi ba. Shine tunanin musamman mu Hausa ba mu da wannan tunanin ko 'yan Nijar. Amma yanzu da ka tayi irin ƙasashen da suka ci gaba ko uba zai nemi ya armama ɗiyar shi saboda ya ga kullum in aka yi composition kai ke gaba ya san wannan zuwa nan gaba ya riƙe minister ko deje. Ita kuma yanzu Allah kiyaye yau kawai lisansu gare shi yau kawai haka nan me yake da service civic ce yake ko dan kwantara ne sai le karan san ka le san da ya biya su ba le karan san ka ba. To zuwa gaba ha Mala Albani ya ce good luck ne ko wane ne matar shi suna etudiant ne suka haɗu aka yi arme har ya zama shugaban ƙasa ta zama premier dam.
Ƙwarai da gaske. To su yanzu ba su da tunani. Ya ce wani yaro ne ya gani yana karatu yana ƙoƙari, wata arniya cewa ta ce wani yaron da ya arme ta da ta arme shi, bai da konala. Ta ce ha ba nan gaba zai zama wani abu, yana da ilimi. Su yanzu a'a tufi ne ko a same ka kayi gida Mamman ta mutu, in son samu ne tsohon ba ya tahi, kuma duk dangin ka sun tahi, ta same ka ta kaɗa ka kamar yadda take so. Koko to duka wannan Allah ya samu cika da imani. Yau ma mun ja ko? Bari mu bari haka nan insha Allah. Koko a liƙe daga yau ba sai an yi goben ba ma.
Iya malamin yi ƙararren.
A?
Iya malamin yi ƙararren.
To sai baɗi kenan. A to baɗin da yi ba lallai ba ne ya zama na muna nan wurin kuma. A? Bayan azumi. Allah kai muna rai bayan azumi. Amma me za a yi? A karatu. A? Ai ana yi, a ci gaba da yi insha Allah. Lokaci zuwa lokaci in mun samu dama mun zo mu rinƙa saurara ko mu kawo muku ziyara. Kenan ina ji za mu saurara kawai tunda al'umma da yawa sun rinjayu kan a saurara. Kenan sai mu saurara. Amma akwai ayan nan guda na so mu ida ta. To amma tunda an ce a saurara in kawai sai mu saurara insha Allah. A to ai mai yi bai gaji ba, bai kamata mai sauraro ya gaji ba ko? Abinda muka karanta ne dai Allah ya muna tarayya cikin lada. Kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yahe mana. Allah ya gwada muna gaskiya ya ba mu ikon binta, ya gwada muna ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Idan insha Allah ina amfani da wannan dama in ba wa 'yan uwa haƙuri dangance da abubuwan da suka faru. Ko wani lokaci za a zauwa ka zo retar mutane suna jira, wani lokaci kaza, wani lokaci kaza, ko kai wata magana ka ɓata ma wani rai da sauransu. To ina roƙon duk wanda nama ba daidai ba da gangan ko cikin rashin sani ya yahe min. Ni dai insha Allah zan ce babu komi cikin raina da tare da kowa. Eh, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya gafarta mana baki ɗaya. Allah ya sa muna daga cikin bayin shi wanda za su ci moriya wannan lokaci da ke tunkarar mu, musamman wannan goman ƙarshe. Gashi ya taho, to kakka yarda a barka baya, kakki yarda a barki baya. A'a, ku dage ku nemi aljanna, ku dage ku nemi rayuwa mai daɗi ta duniya, kuma ku nemi rayuwa mai daɗi ta lahira. Dan zai iya yiwa bayan sallan ma wani cikin mu zai mutuwa, ko ba haka nan ba ne? To kaga in baka roki aljanna ba da kai matsala. Allah ya karɓi ibadunmu, kuma Allah ya gafarta mu uwayenmu da malamanmu wanda suka rasu. Dukkan muna da buƙatoci mabambanta. Allah ka san mu, ka san buƙatocin mu, ya Allah ka biya mana buƙatocin mu na alkhairi. Akwai ƴan uwa da yawa da suke cewa suna buƙata addu'a. Allah ka san su, ka san buƙatocin su, ya Allah ka biya musu. Ya Allah, duk musulmin da ke hama da rashin lahiya Allah ka baya sauƙi. Masu lahiya kuma Allah ka ƙara musu lahiya, kuma ka ba mu ikon yin biyayya cikin abin da kake so ka yarda da shi da wannan ni'ima da ka yi mana. Allah ka sa mu rayuwar mu albarka, ka sa mu karatuttukan mu albarka, ka sa mu ayyukan mu albarka, ka sa mu iyalan mu albarka, ka sa mu kasuwancin mu albarka. Ya Allah muna roƙonka ka sa mu sha'anin mu na rayuwa albarka baki ɗaya. Muna addu'a ga ƴan uwa wanda suka yi tsaye kahin masu taimakawa a shirya wanka, a aza tabul, a sa can, a sa can, a sa can, da masu ɗauka da kowa da kowa dai Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Da Alaramma da ke tahowa tun daga wani gari har nan wurin, ko ba haka nan ba? A Maraɗi ne, kaka ce ba ƙauye ne, a shi ma ɗan Maraɗi ne, sai dai nesa yake. Allah ya saka mushi da alkhairi. Kuma muna addu'a ga wanda suka yi shawara har suka yi tunani har suka ce in zo in gabatar musu da karatu, Allah ya saka musu da alkhairi. Da ma masu sauraro baki ɗaya na ko ina kuma ba wanda suke nan ba. Kuma ni ma ku ce Allah ya saka mun da alheri. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.